Na ɗaya daga cikin nau'ikan tsirrai da ke da matuƙar amfani, amma ba a san mahimmancinta ba, saboda rashin sanin amfaninta. Bincike ya nuna adu'a ta samo asali ne daga ƙasashen yankin Sahara da kuma kudancin Asiya, amma ana samunta a ƙasar Indiya a Rajasthan, Pradesh, Gujarat da Mahi da sauransu. A Afirka tana ɗaya daga cikin itatuwan da aka fi amfani da su a ƙasar Senegal. Bishiyar adu'a kuma tana iya jurewa nau'ikan ƙasa iri-iri, mai nauyi da mara nauyi. Cibiyar tattara bayanai ta duniya kan itatuwa NCBI, cibiyar ta bayyana cewa ganyen aduwa na ɗauke da sinadaran saponin da sauransu sinadarai da dama. Shi dai wannan ‘'ya'yan aduwan tsotsansa ake yi ko kuma a sha. Bayan shan ‘'ya'yan aduwa da ake yi, akan tatsi mai daga ƙwallon. Ana kiranta da desert date da Turanci. Ga amfanin adu'a a jikin ɗan adam kamar haka: Adu'a na maganin cutar asma. Mai fama da atini ko gudawa zai iya samu sauƙi in ya tsotsi adu'a. Adu'a na maganin cutar shawara. Adu'a na maganin tsutsan ciki da kuma cutar shawara. Adu'a na maganin farfaɗiya, yana kuma maganin kumburin ciki. Man ƙwallon adu'a na rage ƙiba a jiki idan ana girki da man. Yana kawar da ciwo a jiki musamman irin su gyambo ko wani ƙurji. Man adu'a na maganin sanyin ƙashi da kuma ƙurajen fuska. Man adu'a na maganin matsalar fitsari da jini. Man adu'a na gyara fatan mutum da kuma saurin tsufa. Ina nufin idan fatarka ta bubbushe musamman a lokacin sanyi da muke ciki, man adu'a zai iya gyara fatar jiki. Adu'a na kawar da ciwon bugawar zuciya. Kun dai ji kaɗan kenan daga amfanin da adu'a ke yi a jikin ɗan adam, wanda da yawa ba su sani ba, yanzu dai bincike ya sanar da ku. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.